Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 8. Ɗage gira yana cewa, za dai ki haifa mun ko? In dai za ki haifa mun bebin ai shi kenan. Sai mu yi deal ni da ke. Idan kin amince kamar yadda kika ce ɗin, kina haihuwa zan karɓi ɗan nawa, shikenan kowa ya kama gabansa. Da sauri Sara ta ce, "Eh, na amince." Khalil ya waro ido yana cewa, "Tun kafin ma ki ji deal ɗin hakin amince? Ok, to shikenan. Na farko, duk lokacin da na zo za ki fito. Kar fa ki yi tunanin dan in ganki zan zo. Sam, baby na zo gani. Sannan idan na kira ki a waya dole ki ɗauka. Shi ma ba dan in ji muryarki ba ne, lafiyar baby na zan je. Sannan duk abin da kike son ci zaki faɗa min. Shi ma kar ki yi tunanin dan ke zan siyo. A'a, saboda baby na zan siyo. Dan na san shine ya saka ki kwaɗayin. Anti, dole ki riƙa shan magani tare da kiyaye duk wani abu da zai damu cikin jikinki. Sannan idan lokacin zuwa asibiti yayi, dole za ki je dan a duba min baby na. Idan kin amince da wannan sharaɗin, bayan kin haihu, ni da kaina zan shaida wa baba na janye magana aurenki. Amma kuma idan baki yarda ba, duk waɗannan abubuwan da na lissafo dole a yi su, kuma a ƙarshe sai na aure ki dole. Zaro ido Sara ta ce, "Kuma duka waɗannan sharaɗin sai na cika?" Daga kafaɗa yi tare da taɓe baki. "If you wish, ki karya ɗaya daga ciki. Amma ki sani, karya ɗaya daga ciki yana nufin rushe deal ɗin gaba ɗaya, kuma kin san dai abin da zai faru." Maraicewa ta ce, "To ta ya za ka gane idan ina son wani abu kuma na ƙi in kira in faɗa maka? Kuma misali idan ka kira wayar bana kusa fa?" Dariya ce ta kama Khalil, amma sai ya murmushi kawai yana faɗin, "Zan yi connecting CCTV kamera ta inda zai dinga hasko min duk wani motsi naki. Idan ma ba kya kusa na kira waya zan sani, idan kuma da gangan ne shi ma zan sani." Saratu ta turo baki. "To amma ba za a riƙa daɗewa ba ko idan ka kira wayar?" Daga kai sama yayi kamar mai nazari, ya ce, "Eh to, sai abin da bebin ya suggesting." Shiru tai tana tunani, can kuma ta ce, "To amma ka yi alkawari idan na haihun zaka amshi bebin ka ka tafi, ba za ka sake dawowa ba?" Ba ta rai ya ce, "Oh, wato baki ma yarda da ni ba ko? Wato ga katotan makaryaci ko? To na ma fasa deal ɗin. Zan yi duk abin da na ce da ƙarfi da yaji." Da sauri har da ɗaga hannu Sara ta ce, "A'a, dan Allah, ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Na amince da deal ɗin." Wata muguwar dariya ce ta kama shi cikin zuciyarsa. Ya ƙare mata kallo, ya tabbatar yarinya ce ita. "Shekarunki nawa?" Ya ambata. Kanta a ƙasa ta ce, "I'm 21." Sai da ya kuma kallanta daga sama har ƙasa sannan ya ce, "I see. Yanzu to ki shiga gida. Deal ɗinmu zai fara daga yau. Bye, ki kular min da kanki." Sara ma bata san lokacin da ta ce masa bye ba har da ɗaga masa hannu. Sai bayan ta shiga cikin gida sai haushin kanta ya kama ta. Kai tsaye Khalil gida ya nufa. Cikin mota sai sake-sake yake yi na yanda zai tare Hajiya da maganar Sara. Ya san dai akwai ƙura. Shi ya fi jin nata ma akan na uncles ɗinsa. Dan idan har ta amince to shafa wa idanunsa toka zai yi. Ai ba wani zai zauna masa da matar ba. Beside, shi ya lalata musu yarinya, da haka shi zai ɗauki abinsa. Honi ya mai gadi ya wangale masa gate ya shigo. Sai da ya parking mai kyau sannan ya fito daga motar. Ganin Honda an yi parking ɗinta daga gefen motarsa, ya saki siririn tsaki don ya shaida ko su wane ne suka zo gidan. Kamar ba zai shiga ba, sai kuma ya doshi hanyar shiga cikin gidan, amma ta baya ta yanda babu wanda zai fahimci ya dawo gidan. Sai dai abin da bai sani ba, tun shigo wasu Uncle Amiru ya gan shi, dan ya fito harabar gidan ne don amsa waya, kuma yana kallon sa lokacin da ya bi ta baya ya shige cikin gidan zuwa ɗakinsa. A fusace Uncle Amiru ya shiga ciki tare da faɗin, "Bilkisu! Bilkisu! Wallahi babu abin da za mu ce miki sai Allah ya isa. Yanzu tsaba yanda baki nuna wa Ibrahim muhimmancin mu ba, a matsayin mu na kanne da yayyen mahaifinsa, shine zai dawo cikin gidan nan dan baya son ganin mu sai ya zagaya ta baya ya shige ciki? Na san ma ke ce zaki kira shi a waya ki faɗa masa mun zo dan ya doje mana. Wallahi Bilkisu, ki kiyaye kanki da mu, kuma yanzu yanzu ki tashi ki wuce ki kira mana shi dan ubansa." Hajiya da ranta ya mugun ɓaci da abin da Khalil yayi, ta miƙe tana faɗin, "Ku yi haƙuri dan Allah, bari na kira shi." Tana gama faɗin hakan ta nufi wani korido da zai sada ta da matakalar da zai kai ta ɗakin Khalil ɗin. Khalil na shiga ɗaki ya zauna a bakin gado, yana kai hannu ya jawo side drawer ɗinsa, ya ɗauko mastika gum ya jefa a baki, ya hau tauna yana kwanciya rigingine, tare da saka hannayensa biyu ya tallafo kansa yana tunanin hanyar da zai biye wa Hajiya bayanin Sara da kuma cikin da ke jikinta. Ya san Hajiya sai ta kusa kashe shi da masifa. Dan da ana aro baki da tabbas sai ta aro. Da a ce mahaifinsa na da rai ne to da abin sai ya fi haka muni. Don ko da a ce zai amince a yi auren, to sai ya kulle shi a prison ko na sati 2 ne tukunna. Babansa Nuruddin Muhammad Ibrahim shi ne Chief Justice of Kaduna kafin ya mutu. San baya ɗaukar raini da rashin adalci. Ya reni ‘ya'yansa cikin kyakkyawar tarbiyya. Ya yi missing fafansa. Ya yi missing komai dangane da mahaifinsa. Allah ya ji kanka da rahama ya gafarta maka.
Yana faɗin haka ya limshe ido, siraran hawa yana zubowa daga idonsa. Daidai nan ya ji an danna doorbell da ƙarfi. Da sauri ya tashi zaune yana kallon ƙofar. Wani abu ya danna daga gefen gadonsa, sai ga hoton Hajiya baro-baro a jikin wani screen da ke saman ƙofarsa. Kai ba za ka taɓa ganin screen ɗin ba sai dai idan shi ya danna wannan madannin. Da sauri ya sauka daga kan gadon tare da isa ƙofar ya buɗe. Ido huɗu suka yi da Hajiya, ranta a mugun ɓace. Ai sai ka fito, tunda kai a rayuwarka ka fi so ka ga raina yana ta ɓaci. Tana gama faɗin hakan ta juya ta bi koridan da ta biyo. Shi ma ya bi bayanta, dan dama ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Fuska ba yabo ba fallasa ya isa falo. A zazzaune tare da gaba ɗayansu su biyar, ƙanne da yayyen mahaifinsa. Zama ya akan kafet ya ce, "Barkanku da zuwa, uncles." Uncle Amir ya kalle shi yana cewa, "Kalle ni, ungwanan." Ya faɗa hakan tare da yi masa daƙuwa.
Taɓe baki Khalil ya kau da kai, daidai lokacin da magensa ta fito daga ƙatoton kicin ɗin da ke falon. "Mus mus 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 Madu." Faɗin Khalil yana kiran magen tare da buɗe hannunsa. Da mugun gudu ƙatuwar farar magen mai ratsin ash, baƙi da kuma brown a jikinta, ta nufo shi tare da hawa kansa. Shi ko ya shiga shafa jikinta zuwa bindinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri Khalil ya kalla Uncle Ridwan da yake rafka salatin. Yana faɗin, "Uncle, mutuwa aka yi?" A fasace Uncle Ridwan ɗin ya ce, "Ubanka ne ya mutu, ɗan iskan yaro." Wani murmushi mai ƙona zuciyar wanda aka yi wa Khalil ya saki. Ya ce, "Shekaru 8 kenan da mutuwarsa, Allah ya ji kansa da rahama." Uncle Ridwan ya kalli Uncle Amiru da sauran uncles ɗin da suke falon. Ya ce, "Kuna jin magana da yaron ne yake faɗa min ko?" Uncle Shamsu ya ce, "Ai ina ga wallahi gab Ibrahim yake da fara zagin mu. Kuma ka sani, idan har baka mutunta mu ba, ubanka ka ki mutuntawa. Dan Nura yayi min biyayya iya biyayya." Uncle Shamsu, Khalil ya katse shi. "Uncle, ka yi haƙuri. Ni har abada babu wannan ranar da zan iya buɗe baki na zage ku. Ai kuma kamar baba haka kuke a wajena." Harara Uncle Amir ya jefa masa. "Da abin da ka faɗa gaskiya ne, babu abin da zai sa mu zaɓa maka mata amma ka watsa mana ƙasa a ido. Ko da yake ba laifinka ba ne, laifin uwarka ne da take ɗaure maka gindi. In ba haka ba har ka isa mu faɗa abu ka sa ƙafa ka shure? Ai ba mu yi tunanin ko mu saka maka a matsayin mata za ka ki amsa ba. To wallahi dai ka saurare mu da kyau ka ji. Wata ɗaya cir muka baka ka fito da matar aure. Dan mun gaji da zuba maka ido haka nan. Sai dai kuma ko ba mu sani ba ka aje dadiro a wani wajen. Dan namiji mai ƙarfi a jika kamar kai ga kuɗi, amma a ce har yanzu baka ajiye iyali ba, ai abin dubawa ne. To wallahi idan wata ɗaya cika baka fito da matar aure ba, to ka rubuta ka ajiye. Ni na za mu baka, kuma ba sai mun shawarce ka ba. Dan mun yarda da tarbiyyarta, kuma 'yar dangi ce ba bare ba. Kowa ya san ni na 'ya ce a wajen ɗan uwanmu Zayyani gashi nan. Dan haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Wata ɗaya babu ragi babu ƙari, ku tashi mu tafi. Mun gama isar da saƙonmu. Kuma sannan muna buƙatar naira miliyan 57. Kafin mu isa gida muna son jin alert." Wani ɗago ido Khalil yana faɗin, "Shi kuma wannan na menene, uncle?" Hajiya sai hararar Khalil take yi, shi ku yana kallon ta ta gefen ido, amma ya kamar bai gani ba. "Na ubanka ne. Kai har ka isa mu tambayi kuɗi sai mun faɗa maka abin da za mu yi da shi?" Wannan shege murmushin Khalil ya sake faɗi. Ya ce, "Ai na ga sati 2 da suka wuce na tura maka naira miliyan 60. Wanda ka ce za ka kai miliyan 30 gidan marayu. Sauran miliyan 30 ɗin kuma za ku cire 15 ku raba gajiyayyu. Sauran 15 ɗin kuma za ku gina masallaci da madaidaiciyar makarantar Islamiyya. To yanzu kuma ban san me za ku yi da kuɗi masu yawa ba, har naira miliyan 57." Ko kafin kawunan nashi su yi magana, Hajiya ta daka wa Khalil tsawa, tana faɗin, "Wallahi Ibrahim ka kuma faɗa iyayenka suka faɗa. Zan mugu mugun saɓa maka, kuma umarni na baka yanzu yanzu nan ka tura musu kuɗin nan. Ko miliyan 100 suka ce ka basu, ka tura musu yanzu nan." Tsaki Uncle Redwan yayi. Ya ce, "Dan kin ga idanunmu shine zaki dinga acting kamar ta kirki. To ba miliyan 100 muka buƙata ba, miliyan 57 muke buƙata, kuma dole ne a tura, don kuɗin ɗan uwanmu ne ake handama da babakere a kai." Hajiya ma dariya maganar ta bata, dan a bayyane yake su ne suke handama da babakere akan dukiyar marayu, kuma wuta suke ciwa kansu, dan ba da dukiyar gado suka dogara ita da 'ya'yanta ba. Gaba ɗaya 'ya'yanta babu wanda ba shi da na kansa. Khalil kuwa a take fito da wayarsa, ya yi transfer ɗin kuɗin zuwa account ɗin Uncle Shamsu, tare da sauke Madu daga jikinsa, da ransa ya yi mugun ɓaci, ya wuce ɗakinsa. Da kallo dukkaninsu suka bi shi, Shamsu na faɗin, "Shege mai halin Yahudawa. Jiyan da yake tauna cingin kamar wani karuwa. Shi ya sa fa tura 'ya'ya ƙasashen waje san bai yi ba. Dan a nan ne 'ya'ya suke koyo mummunar ɗabi'a, ga taurin kai. Dan su komai sai ka ji ana faɗin human rights. A can fa ko uwa ce ta da kiɗanta to ɗan yana da dama kai ta kotu don a bi masa haƙƙinsa. Kai Allah wadaran naka ya lalace." Faɗin Uncle Amiru. Uffan Hajiya bata ƙara cewa ba, har suka ƙare fitinar su suka fice daga gidan. Khalil na shiga ɗaki ya cire rigar jikinsa ya burgar a ƙasa.
Ya sa ƙafa ya tattaka kafin ya yi bol da ita, sannan ya saka hannu ya cakuɗa gashin kansa kamar zai yi hauka. Ƙugu ya riƙe yana wani irin huci, ƙarar ƙofar ɗakinsa ya dawo da shi tunaninsa, tare da ƙarasawa ya buɗe ƙofar. Kaucewa ya bata hanya ta shigo, sannan ya kulle ƙofar, tare da danna wani madannin glass ya zuge. Wasu irin mahaukatan kayan sawa suka bayyana a jikin hanger, wasu kuma a ninnike a cikin loka. Hannu ya kai zaro wata shirt mai botura, sannan ya danna madannin glass ɗin ya zuge. Saka shirt ɗin yayi, sannan ya buttoning, tare da zama a ƙasa daidai kafafun Hajiya. Ya ɗaura kansa akan kafarta, sannan ya soma magana. Hajiya ba ɗaura hannunta ta akan bakinsa, ta ce, "Ba komai ake magana akai ba, Kalilillah. Wani abin kana gani ƙiri-ƙiri ana cutar ka, amma ka kau da kai, a sani sai ka ga Allah ya amsar maka haƙƙinka. Kalilillah, wa'annan mutanen ‘'yan uwan mahaifinka ne. Idan har ka raina su, kamar ka raina mahaifinka ne. Dan Allah ka riƙa kiyaye abin da zai janyo min magana. Ba ka ganin ɗan uwanka Abdulhakim? Ko bi ta kansu baya yi, sabgar gabansa kawai ya saka a gaba. Kai ma da za ka daure ka cire idanu a kansu, da ka taimaka min." Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗago ido ya ce, "Hajiya, kin fi kowa sanin su uncle sun fi saka min ido akan yaya Abdulhakim. Kina jin fa abin da suke cewa, wai sai ka ce akan su nake. Wai wata guda suka bani na nemo matar aure, ko kuma su aura min Nina. Wallahi da na auri yarinya nan gwara na mutu babu aure. Lokacin da Papa yake da rai, wani abu ne ba su yi mana ba? Shi kanshi Papa ba ƙyale shi suka yi ba. Ko shi shige masa da suke yi suna haɗa mu faɗa da shi, ai da saboda dukiya ne. To yanzu dai gashi ya mutu ya bar musu dukiya, but still they are after his money. Ni wallahi Hajiya ban dogara da kuɗin Papa ba, ke kin sani. Kuɗin da na tara yanzu haka babu ko sisin Papa a ciki. Kuma zan iya riƙe gidan nan kaf har da su uncles ɗin ba tare da na girgiza ba. Kuma wallahi Hajiya, duk kuɗin da nake basu a cikin dukiyata nake cirewa, saboda ba zan iya taɓa kuɗin marayu ba. Idan har su ba su da wannan imanin da tsoron Allah, to ni ina da shi. Kuɗin nan ba nawa ba ne ni ɗaya. Ko yayi Musaddiq da yake cewa ya yafe, ai wallahi bai yafi ba, dan haƙƙinsa ne." Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke. Ta ce, "Yanzu Kalilillah, ashe kuɗi gare ka haka? Kana nufin duk maƙudan kuɗaɗen da kake fitarwa kana tura wa iyayenka a cikin guminka ne?" Murmushi Khalil ya ce, "Hajiya, aike ce baki bani damar yi miki bayani akan dukiyata ba. Da na fara miki magana kike dakatar da ni. Kar ki manta, asibitoci na bakwai a nan Najeriya. Akwai Khalilillah Specialist Hospital a nan Kaduna har guda uku. Akwai biya Abuja, ɗaya a Jos, sannan akwai ɗaya a Kano. Kuma ina da hannun jari a Waziri Gold Stock Company Limited. Bayan CEO, ni ne mai babban share a ciki. Ga gidaje 400 da na gina a Millennium City. Kin ga kuwa ai ɗan naki matashin multibillionaire ne, the young billionaire." Ya karasa magana yana dariya. "Duk na san da su, amma ban taɓa ɗauka kana samun maƙudan kuɗi haka ba. Allah ya ci gaba da saka maka albarka a cikin kasuwancinka. Dukkanin kuma gaba ɗaya." Khalil ya amsa da amin. Kallonsa ta kuma yi ba wasa a fuskarta ta ce, "Khalilillah, da gaske nake yi. Wannan karan akan magana aure ina bayan iyayenka. Gaskiya ni ma na gaji da ganin ka haka babu matar aure. Magana da babanka ya ɗazu bai min daɗi ba ko kaɗan. Ni na san tarbiyyar da na bawa ‘'ya'yana. Babu yanda za a yi ɗana ya ajiye dadiro a wani wajen. Kullum cikin addu'a nake musu akan Allah ya kare su daga sharrin zina da duk wani aikin alfasha. Dan Allah Khalil, ka yi ƙoƙari ka fitar da mata aure kafin wa'adin da suka baka ya cika." Hannunta ya kama ya ce, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Surukarki na zuwa nan kusa. Na riga na fitar da mata aure. Lokaci kawai nake jira. Ki taya ni da addu'a, Hajiya. Amma dan alfarmar Ubangiji ina so Hajiya, duk abin da zaki ji ko kuma zaki gani a nan gaba a kaina, kar ki fushi da ni. Dan fushinki a gare ni masifa ce. Wallahi ban taɓa yadda tarbiyyar da kika ɗora ni a kai ba. Ki ajiye batun wa'adi da uncles suka bani. Ki dai taya ni da addu'a kawai. Ai ba a kansu nake ba. Kuma babu wanda ya biya min kuɗin makaranta a cikin su, balle kuma nemo min aikin yi. Babu wanda ya isa min auren dole." Miƙewa Hajiya tai tana faɗin, "Naji Kalilillah. Amma ko ba dan su ba, ka yi dan ni. Dan ina son ganin ‘'ya'yanka kafin rai ya halinsa. Allah ya maka albarka." Har ƙofa ya raka ta yana faɗin, "Amin Hajiyata, ina son ki." Hajiya na ficewa ya rufe ƙofar tare da zama da bas akan gado, yana tunanin ƙurar da ke gabansa. Shi san ba ta uncles ɗinsa yake yi ba. Abin da ya sani shine babu uban da ya isa ya masa auren dole. Wayarsa da ta fara ringing ya kalla, garin wace ce mai kiran, sai ya waro ido kafin ya miƙa hannu ya ɗauki wayar. Kallon screen ɗin ya dinga yi har kiran ya tsinke kafin ya bi kiran. Ringing uku ta ɗaga tana faɗin, "Assalamu alaikum." Sai da ya limshe ido jin sautin muryarta a dodon kunnensa. Ya kwanta flat yana kallon sama ba tare da ya ce komai ba. "Hello? Hello? Ba a ji na ne? Yi magana mana. Na ga miss call ne ɗazu wajajen 11 na safe. Hello?" Yana jinta, amma ya ƙi yin magana. Ina ga network ne.
Ta faɗa tana yanke wayar. Cire wayar yayi daga kunnensa ya tsira wa screen ɗin ido. Kamar saran yake gani a ciki. Wani murmushi mai sauti ya kuma saki yana faɗin. Wato sai yanzu ta ɗauko waya ta ga miss calls ɗina kenan. Na tabbata da ta san ni ne ba za ta kira ba. Ya faɗa haka tare da ajiye wayar a gefe, jin ana kwaɗa kiran sallar la'asar a masallacin da ke cikin gidan. Bayi ya faɗa ya ɗauro alwala, sannan ya fito daga ɗakin. A falo ya tarar da Saude sai bala'i take wa magensa. Shegiyar kuliya, kin san dai bana ƙauna kiraɓo jikina. Amma saboda neman jidali da masifa sai ki riƙa rabata kina sunsuna ni. Kai wannan mage da muni kike, ni tafi can da Allah. Ta faɗa hakan tare da yin amfani da sanda hannunta ta tura magen baya. Ke, ke, kul, kul kika ƙara taɓa min mage. Madu bala ɗin kike cewa mummuna? To ya take da ke kenan da uban kace koren haƙwaranki a gaba? Kin fi kowa sanin takanas na hau jirgi har Paris na taho da Madu. Ko a ido ai bata miki kama da ordinary maguna ba. To Allah Saude ki kiyaye kanki da ni a cikin gidan nan. Kin san Allah? Saboda Madu ina iya yi wa Hajiya famfo ta mayar da ke ƙauye. Ko kuma billahi lazi a cire wa'annan shegun haƙwaran da suka fito suka hana bakin ki rufuwa. Wallahi halitta Allah ce. To maza kawo sama ka gyara wa rana tsayuwarta. Kuma bari in faɗa maka kaji, ba za ka taɓa samun kyakkyawan mace irina ba. Dafe ƙirji Khalil yana faɗin, in mutu maza su kai ni ba mata ba. Yanzu a ce an kawo min mata mai irin muninki, ai na san billahi lazi ba ƙaramin zunubi na aikata ba. Ni bari ma na wuce masallaci, gashi can za a tada sallah, ka a rasa jam'i wajen sauraron shirmanki. Yana gama faɗin hakan ya fice da sauri idan sallah za a tada. Laura kuwa isa gaban madubin da ke jikin bango mai shape ɗin heart ta yi. Ta shiga kallon kanta tana jujjuyawa. Dube ni fa, wallahi ina da kyau na. Abu ɗaya ne ya min cikas, wa'annan haƙwaran da suka turo. Ta faɗa tana buɗe bakin tare da fiddo haƙwaran waje. Madu ce ta wani dogon kuka tana mimmiƙewa, kamar da irin ta firgita ɗin nan. Ku ga min shegiya, ba dai haƙoran na ba ne suka tsorata ki. Ai ko ni na tsorata, Laure. Anti Maryam ta faɗa tana mai ƙarasa shigowa falon. Kai Anti Maryama, menene abin tsoron a jikina? Kallon mofa hannunta ta yi, ta ce, yi abin da ke gaban ki Laure, ke kullum idan aka saka ki aiki sai kin tsaya shirme. Ai ko tabbas za mu haɗa kai ne da Khalil a cikin gidan nan a mai da ke ƙauye, tunda ba aikin kike sanyi ba. Gwara a kawo wacce za ta yi. Turo baki Laure tai tana faɗin. Allah ka gani kuma kana ji, ka shiga tsakanin nagari da mugu. Ni da Hajiya insha Allahu mutuwa ce za ta raba mu. Waro ido Anti Maryam tai tana faɗin. Har gidan mijin tare za ku je? Ko kuma da Sadi mai gadi za a haɗa ku aure, sai ku tare a wancan ɗakin nasa na bakin gate. Kin ga kenan mutuwa ce za ta raba ku da Hajiyar. Sai da Laure ta saki mofa ta faɗi, ta shiga faɗin, tub tub, Allah kar ya biye bakinki Anti Maryam. Yanda nake kyakkyawan nan, ai sai kyakkyawa irina. Kin gani nan? Idan ba irin samarin nan da ake nuna a Bollywood ba na ƙasar India, to ba fa zan auri kowa ba. Ni da cewa nai Salman Khan zan aura. Amma sai na samu labari ashe bala'in zuciya ne da hi, kuma duk shekarun nan nasa bai taɓa aure ba. Kuma yanzu ya yi min tsufa. Yara kan kuwa Hajiya shaida ce, har lamba ta aka basa don ya shawo kaina. Amma na nuna masa ni ban amince ba, don ni ba zan taɓa auren mai mata ba. Ta ƙarasa magana tare da kai hannu ta ɗauki mofa. Anti Maryam ko ta kwashe da dariya tana faɗin. Shi Yara kan ɗin ne ya samu lamba take yake ta bibiye ki akan ki taimaka masa? Sai da Laure ta juya ido sannan ta ce, ƙwarai kuwa. Dariya Anti Maryam ta kwashe da ita kafin tafi koridan da zai sada ta da ɗakin Hajiya. Khalil ko yana fitowa daga masallaci ya dawo cikin gida ya wuce ɗakinsa kai tsaye. Dan lokacin abokiyar faɗan nasa ta gama mopping ɗin ta bar falon. Wanka ya sake ya shirya cikin shadda gezna, kalar emerald green. Kallon kansa ya a madubi ya saki murmushi, ganin yadda kayan suka yi matuƙar yi masa kyau. Links ya ɗauka a cikin wani madaidaicin glass box ya saka a hannun nasa, sannan ya ɗauki kum ya taje su masa da ke sheƙi. Dan Khalil ɗan gayu ne na bugawa a jarida. Turarensa ya ɗauko Emerald Majesty, ya fesa kaɗan, sannan mai ya ɗauko Oud, shi ma ya saka kaɗan ya mayar, ya kuma ɗauko Boadicea the Victorious, ya fesa. Sai gaba ɗaya turaren uku suka bada wani irin fitinannen ƙamshi mai sanyaya zuciya. Half Bashu ya ɗauko designer kalar kayan nashi, ya saka, sannan ya ɗauki makullin motarsa da waya ya fito. Gaba ɗaya ya same su su huɗu a falo. Hajiya, Anti Maryam da Etta Maimun, sai abokiyar faɗansa Laure. Tun kafin ya ƙaraso falon ƙamshin turaren sai sanar da zuwansa. Laure ce ta soma magana. Dan Allah ya yi Khalif, ka taimaka min ko a ɗan kwalbar fiya-fiyan nan ne ka ɗan ɗiga min turaren nan naka. Wallahi baka jihe ba, har wani saukar da nishaɗi yake yi. Hararar ta yana cewa, sai dai ki mutu, mai ya kawai. Anti Maryam kuwa cewa tai, wannan irin kwalliya haka? Ko dai na yi ƙanwa ne?" Khalil ya dariya. "Very soon, aunty. Moon, har an dawo daga school ɗin?" Ya ƙarasa magana yana kallon ɗiyar Anti Maryam. "Uncle, na dawo tun ɗazu, ai yau Thursday babu Islamiyya."
Hannu ya sa a aljihu ya ɗauko mastika gum ya miƙa mata ɗaya, shi ma ya ɓare ɗaya ya saka a baki. Hajiya ta bi shi da harara tana sakin tsaki. Ta ce, "Ita ma kana so ka koya mata ɗabi'ar banza ko? Ka kiyaye ni Kalilillah." Ta. Dariya ya ce, "Allah huci zuciyar Ummi. Daga yau ba zan ƙara sa ta ba, na yi alƙawari." Remote ta jefa masa ya saurin kaucewa yana dariya. Laura kuwa cewa tai, "To yaya Kalif, tunda ban samu turaren ba ni ma a bani danƙon in tauna." Da sauri ya kalle ta yana faɗin, "Da wasu haƙoran." Murguɗa baki tai tana cewa, "Wallahi halitta Allah." Hajiya, kina dai jinsa ko? Hararar ta Hajiya tai tana faɗin, "Allah Ubangiji ya ƙara. Ai kina ji ina magana ban san ana cin danƙon, amma saboda kin raina ni shine kike tambaya a baki. Wato idan mutuwa zan yi in mutu ko? Allah ya ƙara." Dariya Anti Maryam da Khalil suka yi mata hadda Maimun. Ita kuwa Laura sosai ta shaƙa ta turo baki gaba. "Hajiya, sai na dawo," faɗin Khalil. "A dawo lafiya," ta faɗa. "Uncle, ka taho min da tsaraba." Mun ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Shi ma hannun ya ɗaga mata yana faɗin, "Insha Allah." Sannan ya fita ya nufi parking lot, ya danna key. Wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Mercedes Benz GLB class faraƙal ta yi ƙara. Ya buɗe murfin mota tare da yin reverse. Dama tuni mai gadi ya buɗe masa gate, ya fice daga gidan. Yana hawa titi ya fito da wayarsa ya connecting da rediyon motar, ya kunna waƙa ya shiga bin waƙar. Daidai wani dan ƙareren supermarket ya tsaya ya shiga ya fakin motar sannan ya fito. Yana shiga ciki ya nufi wajen food stuff. Tashin farko buhun shinkafa biyar ya nuna. Katon ɗin spaghetti, macaroni, couscous, man gyaɗa, manja, Golden Moon, cornflakes, babban gwangwanin madarar gari, Milo, sugar cube carton, katon ɗin kifin gwangwani sardine har uku, semovita, doya da Irish, kasancewa da akwai a nan supermarket ɗin. Crates ɗin kwai guda 10, Five Alive irin manya-manyan goran nan katon uku, exotic, chocolate kala-kala, frozen chicken, beef, da sauransu. Duk ya siya musu uban kaya, sannan ya ba da ATM card ɗinsa suka cire kuɗin. Aka kwashi kayan aka kai masa boot. Yawan kayan ya sa har a back seat sai da aka saka wasu. Wasu ma a front seat. Kai tsaye daga nan ya wuce Jos Road gidan su Sara. Wannan mota haka ina jin dai marubuciyar ta manta so take ta ce aka sa a kori kura aka bi bayansa ko? Amma wa'annan kaya ko a saman motar za a sa da ƙarƙashin ta ai ba za su ɗauke ba. Masu sauraro, Allah sa ba ku ji ni ba. To, da haka nake cewa ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.